Malaman addini waɗanda suke isa su faɗa a zamaninsa da suka san sharrinsa. Allah ka ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ka gafarta masa, Allah ka masa rahama. Tun yana raye haska layi akan Tinubu saboda sharrinsa.
Wannan mutane mu ji a jikinmu cewa su suka sha jinin yan uwanmu, ko musamman irin su Bola Ige, irin su Abraham Adesanya, irin su gwamna Bola Tinubu.
To me kuma zaka zo ni ka lulluɓa ni da wai zaka lulluɓa ni da addini da kalma ta daɗaɗa ƙarya a bayan ƙarya. Malamanmu za ku je gaban Allah ku kaɗai wallahi. Kar ka ɗauka don kana malami, na rantse da Allah ko a Madina aka haife ka, kai karatu a Madina, ka gama karatunka a Madina, ka sama farfesa a Madina, ba ruwan Allah da kai na transaction ne da hakikanin abin da kake. Kar ka ɗauka Allah ana masa gizo. Na da iyakaci kenan ka ce a ɗan Najeriya bai da karatu, kai ka yi a Madina, to ka je Madina. Ko kai mai tafsiri ne, duk ka gama tafsirinka. Amma ka sani akwai tantancewa a gaban Allah. Kuma ka'idar musulunci shine kowaye ya yi kuskure, idan ya gane kuskure ne ya tanazul, ya sauka, ya itirafi ma abun Allah. A ce kun yi ne da kyakkyawar manufa, ba siyasa a ciki. Ko ba haka ba ne? A ce ba maganan siyasa, Allah aka nufa da abun kamar yadda sauran talakawa suka zaɓe shi. Amma su malaman ba sun fara faɗa ba. Yace Buhari ne ya ce mu yi shi, shi ya turo misali ɗaya daga cikin manyan malamanmu. Yace an turo masa Isa Ali, ko ya faɗa a bainar jama'a, shi yasa muke maimaitawa. Dama ba addinin sa aka tantance ba, Buhari aka tantance. Buhari ya san musulunci ne. Buhari yana girmama kayan Allah da manzon. Wannan matasan da kake cewa a kashe su a musu yan iska ne, kai ne dan iska. Zaluntar su aka yi suka samu kansu a irin wannan hali. Ba ɗa da yake so ya zama ɗan iska ya lalace. Ba uba da yake sha'awa ya ga ɗansa wallahi tallahi ya lalace. A makarantun gwamnati ko gwamnati tana biyan ku, tana baku alawa, tana baku madara, tana baku har da kwai, har kuna sha kuna zubarwa. Dukkan ku sanatocin nan ba ɗan iskan da ya ce da kuɗin ubansa ya yi karatu. Najeriya akwai ababe da yake nuna maka cewa Allah kaɗai ya san ina za a je. To babu sababin da ya kai mu zuwa ga wannan hali illa hali ƙwaya ɗaya, shine zaluntan kawunanmu da kawunanmu. Mafi sharri dama na zalunci number 1 ɗinsa to shine sharrin zalunci na kafirci. Yi wa Allah tarayya, ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani, to shine zalunci na farko. Shi wannan ƙofa ce wanda in ka je lahira ba yadda za a yi da kai. Ko a gidan annabawa ka haife ka, in ka tafi wa Allah da shirka ba mai iya ceton ka. Ko duk annabawa 25 ulul azami na rusul ba yadda za su yi da kai. Kuma in ka je gaban Allah da shirka, ko annabi ne ya haife ka, ko babanka ne annabi, ko annabi babbanka ne, in ka je ma Allah da shirka ba yadda zai yi da kai a gaban Allah. Allah ka samu mutum muna musulmai mu'minai. Zalunci na biyu mafi sharri shine mutum da riƙa zaluntan kansa da kansa wajen sabon Allah. Zalunci mafi sharri game da ainihin zaluntan kan mutum shine mutum ya riƙa zaluntan dan uwansa. Akwai zalunci na sabo tsakaninka ne da Allah, wanda kuma bayan shirka duk abin da ka je da rikici a gaban Allah, idan Allah madaukakin sarki ya ma sutura na tsiyo takunka da kai a nan ka tuba Allah ya bai maka, to gatan Allah zai maka, ko a lahira Allah ba zai tona maka asiri ba. Amma idan ka je gaban Allah da zaluncin Garba da Tanko da na gunduma da na anguwa da na reshe da na jiha, da matsayinka na wakilin local government 7 ko 8 ko 10, ko matsayinka na wakilin al'umma na ƙasanka musamman Najeriya, wallahi ta kwaɓe maka, wallahi ta rikice maka, wallahi zaka je gaban Allah cikin tashin hankali. Shi yasa duk wani shugaba ya sani yana kan rikici ne. Annabin da kake cewa kana son sa, kana ƙaunar annabi, ya riga ya gaya maka komai. Don saboda mai manzon Allah ya ce babu abin da zai kusantar da ku zuwa ga Allah face sanda na nuna muku shi. Babu abin da zai kai ku zuwa ga ainihin azabar Allah face sanda na nuna muku shi. Allah ya ƙara wa annabi daraja. To shi yasa ya bayyana a bayyane, ya bayyana a bayyane, ya ce tasaluna anil imara wa satakunu nadamatan yawmal qiyamah.
Annabi ya ce da sannu za ku riƙa kwaɗayin shugabanci, amma zai zama muku nadama ranar tashin alkiyama. Yanzu idan shugaban kasa zai je gaban Allah, za a tambaye shi ne abin da ya faru na shekara ɗayan nan da ya yi da ɗan motsi. Ya kai Mr. President, ya kai shugaban ƙasarmu na Najeriya, anta Muslim, you are a Muslim, min al-ahsan an ta'lam sataqifu amama Allah tabaraka wa ta'ala yawm al-qiyama yas'aluka anir ri'aya. You will be answer the question amama Allah tabaraka wa ta'ala. Zaka amsa, Allah zai tambaye ka. Bayan shekara ɗaya mulki nawa ne, ni na baka. Wa yake bada mulki? Ya faɗa a cikin Alƙur'ani, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Wanda yake shugaban ƙasar mu ya gaya masarakunan mu, yace shi ba shi da mai gida, saboda haka kuɗinsa ne ya ba shi mulki. To inda kuɗinka ma ka tuna akwai Ubangiji. Saboda haka Allah zai tambaye ka haƙoƙin al'ummar Najeriya, kuma kai kaɗai za ka tashi a gaban Allah. Babu police commissioner, ba CV, ba IG, ba DIG, ba advisor on security, ba advisor on political. Kai kaɗai za ka tashi a gaban Allah da abin da ka je kuma tsirara, kuma za ka ɗauko Najeriya a kanka sai an warware kafin ka wuce gaban Allah. Kai a daure ma za ka tashi saboda sharrin mulki da fitinar da ke cikin mulki. Haka ya ku ministoci. Saboda haka zalunci sharri ne. Haka ya ku gwamnoni, zalunci sharri ne. Ya ku sanatoci, zalunci sharri ne. Ya ku reps, zalunci sharri ne. Ya kai shugaban sojan sama, sojan ƙasa, shugaban 'yan sanda, zalunci sharri ne. Wallahi karka garin a kafaɗunka, wata rana za a binne ka a ta gaban Allah za ka tashi babu wando, babu riga, ba mayafi. Saboda ka je ka ɗaure mazalunci gindi. Saboda kana gadara, kana da ainihin 'yan sanda, kana da sojoji, kana da kaza, kana da kaza. Za ka tashi gaban Allah babu kowa, ta kansa yake. Mamarka za ta guje ka, babanka zai guje ka, babu wani wanda zai zo, domin Allah bai koyi ba san da ya gaya maka. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Matarka da ta sa ka zalunci kake jin daɗin zaluntar mutane, da 'ya'yanka da suka faɗar da kai rami, za ka zo ran tashin alkiyama kana guje musu. Saboda haka babu abin da yake a gabanka ka gane azzalumi ne wanda ke zaluntan kansa da sabon Allah ko ba bayan shirka. Mai yin wannan yana kai kansa ne zuwa ga fishin Allah tabaraka wa ta'ala da ainihin wato kiyayyar Allah a gare shi. Saboda haka zai tashi gaban Allah da ainihin wato hadari, wanda ke zaluntan kansa da sabon Allah. Saboda haka ina mashaya giya, ina mashaya taba, ina mashawa wiwi, ina mazinata, ina kaza, ina kaza, wa'annan aiki da Allah ya hana kake yi, ina yan riba, ina wanda ke jin daɗin cin ainihin haƙƙin Allah akan zakka, zaluntan kanka kake yi. Ina masu ɓoye shinkafa, ina masu ɓoye masara, ina masu ɓoye taliya, ina masu manyan suto-suto da suke ɗabi'ar ɓoye kaya ya tsananta suna suka ba mutane. Haramun ne, saƙon Allah ne, fitina ne a gare ka, kuma akwai la'anan Allah a kanka. Duk mutumin da ya ɓoye masara ko dawa ko fulawa ko gero ko shinkafa ko taliya don tsananta tsere, tsinanne ne. A ko ina yake, a ko ina aka haife shi, kuma wallahi ko me yake da shi zai tashi gaban Allah cikin asara. Allah baya son mugunta, Allah baya son keta. Saboda haka ka sani kana zaluntan kanka ne ta sabon Allah. Ina mai zaluntan kansa kuma ta hanyar zaluntar mutane, yake ɗoruwa akan mutane ya cuce su akan dukiyarsu ko akan mutuncinsu ko akan jininsu, wannan to shi ma Allah baya gafarta maka. Yasa kai ɓarawo, kar ka buge daga zanga-zanga. In za ka yi zanga-zangan ka yi, amma kar ka je ka zalunci wani. Zanga-zanga ba hauka ba ne. Akwai zanga-zanga. Zanga-zanga mai kyau shine nuna koke a gaban shugaba ta hanyar da ta dace. Magabata sun yi, akwai wanda suka yi a gaban Sayyidina Umar ma an tashi ana ga kaman yayi zalunci a gaban al'umma, aka tsaya aka koka, ba za mu ji ka ba, ba za mu saurare ka ba. Khalifan manzon Allah ne yana kan kujera ne, wani ya tashi ya koke saboda ya ga an dan samu bambanci yanayin yadda aka raba ainihin yadi Yadi aka raba, yadi aka raba. Umar yana da tsayi, sai ga Umar ya ɗinka nashi ya fito da doguwar riga kuma ta matsayi. Shine ya ce ba za mu saurare ka ba, za mu ji ka ba. Yace me ya faru? Yace eh, ga abin da kan ganka da shi. Shine ya ce ina Abdullahi dan Umar, tashi ka musu bayani. Khalifa ne na manzon Allah, dan aljanna ne tun yana raye, yaddade ne a sama, yaddade ne a ƙasa. Balle kai tarukuce garmoda wanda ba a san ma inda ka fito ba, ashe ba za a bayyana koke ba saboda kana ɗan sanda ka ce za ka harbi mutum ko za ka kama mutum. In ka kama sai me? Iya aka ce abin da za ka wa ɗan adam da yake koke shi ne ka kashe shi. Za a je gaban Allah, Allah zai tada ƙasar ɗin, za a tada bidiyon, za a tada rekod ɗin ranar tashin alkiyama. Lokacin babu shi uba wasu, babu ainihin shi Tinubu a tare da kai. Ai muna karɓar umarni daga IG, je ka karɓa IG, karɓa umarni daga IG, ka kashe mutane ka gani. Duk inda kake da addini kake tafiya, ba kofur ko sajin kake ba, ko full marshal kake, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka je gaban Allah ne kai kadai tsirara, babu wannan mukami. Saboda kan ka an sa ka aiki, kai ba mahaukaci ba ne. Kana musulmi, addinin ka shine jarinka. Allah bai gaya maka ya halicce ka don ka zama dan sanda ko soja ko wani banza ko minista ko wani dameji mai ba da shawara akan tsaro ko wani kwababbe mai ba da shawara akan harkokin kaza da kaza. Ka je kana zaluntar mutane, kana rufe azzalumi, kai ba musulmin kirki ba ne. Sanatocin mu, reps, senators, za ku je gaban Allah. Ai da yan zanga-zanga sun gane da ni nake ba da shawarar zanga-zanga, ai Tinubu ba shi da matsala. Ni Tinubu ma yanzu ina ga tantitan san wani shi zan yi. Wallahi tallahi na gaya maka, saboda Tinubu ba abin da ya mini. Dama ban yi tsammanin a na saninsa da na yi da shugabanci da na ina da maimaita maka wannan rekod ne zai ɗauke ka kuma za a ji a duniya. Dama ni Tinubu a fahimta na da addini na da ƙwaƙwalwa na da musuluncin da nake ciki, ba ni tsammanin tunin zai yi shugabanci na arziki. Saboda kissoshi da kaga Allah yake ba mu Alkur'ani na shekara 1700, na shekara 1000, na shekara 2000, na shekara miliyan da Allah yake kawa, yana kawo mana shine mu karanta saboda ibra. To tuni da wayona da hankalina da iyalina ma ina da shi, kasan na yi hankali a lokacin yayi mulki. Naga mulkin sa yadda yayi mulki, na ga kwabar da yayi, na ga damejin da yayi. A lokacin ba wanda ya san Tinubu ya san Allah, ballantana alaka da Allah sosai. Malaman addini waɗanda suke isa su faɗa a zamaninsa da suka san sharrinsa, Allah ka ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ka gafarta masa, Allah ka masa rahama, tun yana raye haska layi akan Tinubu saboda sharrinsa. To me kuma zaka zo ni ka lulluɓa ni da wai zaka lulluɓa ni da addini da kalma ta daɗaɗa ƙarya a bayan ƙarya. Malamanmu za ku je gaban Allah ku kaɗai wallahi. Kar ka ɗauka don kana malami, na rantse da Allah ko a Madina aka haife ka, kai karatu a Madina, ka gama karatunka a Madina, ka sama farfesa a Madina, ba ruwan Allah da kai na transaction ne da hakikanin abin da kake. Kar ka ɗauka Allah ana masa gizo. Na da iyakaci kenan ka ce a ɗan Najeriya bai da karatu, kai ka yi a Madina, to ka je Madina. Ko kai mai tafsiri ne, duk ka gama tafsirinka. Amma ka sani akwai tantancewa a gaban Allah. Kuma ka'idar musulunci shine kowaye ya yi kuskure, idan ya gane kuskure ne ya tanazul, ya sauka, ya itirafi ma abun Allah. A ce kun yi ne da kyakkyawar manufa, ba siyasa a ciki, ko ba haka ba ne? A ce ba maganan siyasa, Allah aka nufa da abun kamar yadda sauran talakawa suka zaɓe shi. Amma su malaman ba sun fara faɗa ba. Yace Buhari ne ya ce mu yi shi, shi ya turo misali ɗaya daga cikin manyan malamanmu, ya ce an turo masa Isa Ali, ko ya faɗa a bainar jama'a, shi yasa muke maimaitawa. Dama ba addinin sa aka tantance ba, Buhari aka tantance. Buhari ya san musulunci ne, Buhari yana girmama kayan Allah da manzonsa. Buhari addini ne a manufarsa, shi kansa Buhari namu. Wai Buhari ne ya turo shi yasa za ku yi shi, ashe ba musulunci kuka duba ba. To za a je gaban Allah za a tantance. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kaga wannan magana da muke yin ta da wannan zama da muke a yau, sai mun gan shi a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Saboda haka malamai, in kun yi fada ramin kuskure, ku yi tanazul, ku bayyana wa mutane, al'umman ku sun san ku ba mala'iku ba ne. Annabawa ma sukan yi kuskure, amma ba sa ganganci ne. Annabawa ma sai sun yi kuskure, Allah ya ce lima azinta lahum, Ai yayi kuskure ne. Kuma Allah ya yarda saboda dukkan alaƙa su da Allah su yi shawara. Sannan idan sun yi shawara, duk da Allah yana musu wahayi, annabi kansa, annabi rama, Allah ya ce wa shawirhum fil amri. Annabi fa Allah da ke magana da shi yake aiko masa mala'ika Jibrilu. Amma duk da haka, don a nuna maka shugabanci yana tafiya da mutanen ka, Allah ya ce masa wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Amma ya kai Sheikh Sani Yahaya Jingir, kai ka tara malamanka da shugabannin addini a garin Jos, kace ku zaɓi wanda ya fi cancanta tsakaninku da Allah. Suka yi a gabanka, aka kira ka, aka zo aka karanta, aka bayyana. Mutum wajen 73 suka ce Atiku, Atiku. Kai da mutum 13 ne kadai suka zaɓa, ka zo ka jirkita al'ummanka da sunan addini. Ka ci amanan Allah, ka ci amanan wa'anda kake shugabanta. Kuma za ka je gaban Allah ranar tashin alkiyama, ba ruwan Allah da rawaninka, na rantse ma da Allah, ba ruwan Allah da alkyabbanka, ba ruwan Allah da garanka. Za ka je tsirara ne gaban Allah. Me yasa kai wannan zalunci? A ka'idan shugaba mai haƙida da imani, idan ya tinkaro al'ummarsa ta ɗauru akan abu, suka yi ainihin wato ittifaqi, to dogaro yake da Allah, baya ɗaukan son zuciyarsa, sai ya ajiye nashi. Haka ne ka'idan shugaba na gari yake. Kai ga abin da kake gani, sai ga majority. Manzo Allah ba ka ga daren sa, mata ce ta bashi shawara akan wani abin da yake gani, yana ce al'umma ta sun halaka. Ta ce me ya faru? Ya ce gashi na ce su yi kaza, su ce ai ya Rasulullah, je kai. Mata ce, matarsa ne ta bashi shawara. Bai ɗauki shawara ba, da ya zo yana yi sai ga duk sahabbai sun fada suna aikatawa. To kai malamanka ne na addini, shugabanninka na jiha suka ce mutum 73 a yi Atiku, saboda in dai addini za a gwada, Atiku ya fi Tinubu dama-dama a addini, ya fi shi dama-dama a addini in musuluncin za a wa gyara, idan musuluncin za a wa aiki. Amma kuka ɗabi mutane a ruwa aka fada aka yi alkabura, don wannan ba almusulma ba ne. Shi musulunci addini ne tsaf, babu mugunta, babu keta a ɗabi'ar musulunci. Addini ne na rahama, addini ne na tausayi. Mutumin nan ran da aka je rantsar da shi, ya hau kan kujera ta katako, don ba naman ba ma ta ƙarfe ba ne, na katako a filin ƙwallo a nan ya hamsala Najeriya. Amma kuna masu goya masa baya kuka sake ce masa, kuka kasa gaya masa wannan subsidy da ka cire zai aukar da al'ummar mu. Yau gashi nan ya jefa al'umma cikin fitina. To ina hangen ku? Hangen ku bai yi kyau ba. To hangen ka kai annabi ne, dan kayi hange ba za ka yi ina na wasalam wasalam. Kai ma ka ne musulunci addinin wawaye ne, musulunci addinin zalunci ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, annabi rahama cewa ya duk wanda aka bashi shugabancin al'umma ta ya tsananta musu, manzo Allah ya ce ya Allah ka tsananta masa. Waye zai ce ba ma cikin tsanani? Akwai malamin da isa shekara kusan shekara ake rayuwa a cikin tsanani, me yasa ba ku gaya masu gaban kasa wannan abu ya hallaka al'umma ba? To dama ka'idar tsanani ita kuma ruɗa ɗan adam take, tana fitar da shi ga dukkan hankalinsa. Shi yasa ubangijinsa ma da ya halitte sa, in ya shiga tsanani yana halattar masa da haramun. Kai idan ka shiga tsanani, Allah yakan ɗaga ma kafa akan kafirci ma, ba zanga zanga ba, akan kafirci ma. Idan bawa ya shiga tsanani, Allah yana ɗaga mar kafa akan kafirci ma, kuma in yi abun bai kafirta ba. Yaya addinin mu zai zama addini kaman mu ɗin nan, kaman jakuna? Eh, muna na mu musulun musulun kai, to kai bai yi kyau ba. Ina da demokuraɗiyya kai musulun, Qur'ani da hadisi manzo Allah ne turbo zaka da shi. Ina ce kayan Amurka ne, kayan Ingila ne, to bai ci ba. Dama su yaudaran ka suka yi. Jam'iyyar APC cin amanan al'umma ta yi, ƙarya ta yi. Abin da yasa na ce maka ni kuma zan sake yin Tinubu ma, shi bai zalunce mu ba a ƙasar nan. Duk da yawon sa arewa ba inda ya je ya ce zan muku famfo. Famfo. Ballantana tsaro da yake damun ku, zan yi ƙoƙari in taimake ku a kayi. Ballantana ainihin wato kashe mutanen ku da ake kidnapping, zan yi ƙoƙari. Ballantana noma da kuke, ballantana ba ku da hanya, ballantana ba ku da fetur, ballantana ba ku da ruwa, ballantana ba ku da kaza, ba ku da nefa, duk zan taimake ku. Tun bai mana ƙaryan ƙwaya ɗaya ba. Ko kana da rekod da ya je ma ƙarya ce zai gyara maka wutan Mambila, ya ce zai ci gaba da man Alƙaleri, ya ce zai maka hanya. To ya zaka zo ka zagi Tinubu? Ba ruwanka da zagin Tinubu ne, yi wanda zaka zaga. Ga sanatocinmu da rabinmu mana ciya amana jakuna.
Budget ya kawo muku, a kawo muku taro, ku ce ba komai a ciki. Dan uwanku ya ce a cikin budget ɗin ƙasar nan akwai matsala a ciki. Ya bayyana gaskiya, kuka bari aka wulaƙanta shi. Sanata Abdul Ningi, Allah ya masa albarka. Kuma hukata ne, kuna tsamma Allah zai bar ku ne? Dan an cire subsidy ana ba ku kuɗi yadda kuke so, kamar yadda gwamnoni mafiya yawa jakuna suna tuna wannan kuɗin shine tsira. Wallahi tallahi zaka je gaban Allah kai ɗaya sai an ma lissafi. Kuɗin da ka ware na zalunci kake ba ma 'ya'yanka da matanka akan zalunci, sai Allah ya maka hukunci a kai. Kaya ne na al'umma. Saboda haka sanatoci da su ne mugaye, su ne kaɗai suke da iko akan shugaban ƙasa Tinubu. Duk ƙasar da ba mu iko akan sa sai su. Da suna da amana, da suna da wakilci na amana, da rep da sanata su ne za su taka madunki ran da ya je a filin ƙwallo, ba takarda, ba rubutu, ba wakilcin kowa, shi kadai ya auna ƙasar nan cikin bala'in da muke ciki. Ya ce subsidy must go. Da sai ku dawo kuna zama a house sai ka ce, "Mr. President, must subsidy must come back, subsidy must come back," don baka bi shi akan ka'idan tsarin constitution ma na ƙasa ba. Ku ja kuna ne, ne amfanin karatun ku? A cikin ku akwai doktoci, akwai farsosi, akwai masu shekaru wanda bai kamata ka ji tsoron wani ba in ba mala'ika ba ne. Ku ce abin da ka yi a filin Eagle Square is wrong. Amfanin na majalisa kenan. Al'umma ta tana cikin tsanani, Mr. President, a kawo min kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, kaza da aka yi bai da kyau. Haka wannan sanata ya zo yi, suka bari aka wulaƙanta shi. Sanata Ndume, ko da kuke ciki yan APC, yan Muslim Muslim, Ndume ba musulunci ba ne? Ndume ba musulmi ba ne? Addinin Annabi ya yi an yadda ka bari kana da iko a wulaƙanta musulmi a gaban ka saboda baka san addinin ba? Akan mace musulma, mayafinta aka ja a kasuwa, wani ya taka, aka ta yi tsiraicin suturar ta sanda aka yaƙi a saboda mutuncinta. Mace ce musulma. Saboda musulmi baya yadda a wulakantar da musulmi dan uwansa yana ji yana gani. Ita dama rayuwa kala biyu ne, kar ka ɗauka kawai rayuwar duniya ita ce zahiri. A'a, ana alaka da Allah ne a duniya, sannan duniya a lahira shine babban alakan ka. Ita duniya ita ce second hand. Saboda haka House ya kamata ku nuna Ndume bai yi zalunci ba. Abu Abdullah faɗa min ba zalunci ba, gaskiya ya faɗa, a fito da ita a bayyana. Har da waɗanda suke cewa su barristers ne masu wakiltar al'umma, ba za ku ce wannan abin da ya yi daidai ne, bai saba constitution ba, bai saba Senate House ba? Saboda dole ka bayyana abin da baka gamsu ba ko baka gane ba. Shine ka'idar sanatoci da reps. Idan shugaban kasa na ku ce muna neman bayani. Idan wani minista ne abu na zalunci, kuna da haƙƙi ku kira shi ya zo gaban ku ya bayyana muku. Amma duk ku tafi da mutanen ku ana zaluntan su shekara guda, suna cikin halin ni'yasu. Ka je kasuwa ka ga an ɗauko abin da akuya ba ta ci, akuya ba ta ci. Akuya tana cin ainihin tafasa? Akuya ma ba ta cin tafasa, amma al'umma sun kai ana sai da tafasa da faffe, na ga kashi naira 50 50. Saboda ba ku san addinin da kuke kai ba, kun tafi da sunan riga da sunan musulmai, amma ba musulmin arziki ba. Saboda haka zalunci za ka tsaya gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala a ranar tashin alkiyama. A zalumi wanda ya zalunci kansa wajen dukiyar mutane da jininsu da mutuncinsu, wannan zalumi ne, Allah ba zai gafarta masa ba har ba ku ganin tun daga mulkinsa na da ubansa duk ku kai su jeji, ku ce zalunci haramun. In muka sake jin wani kwamishina ko wani minista ya kai ɗansa private school ko private ainihin hospital, samu kashe shi. Abin da ya kamata ku yi kenan. Wannan matasan da kake cewa a kashe su a musu yan iska ne, kai ne ɗan iska. Zaluntar su aka yi suka samu kansu a irin wannan hali. Ba ɗa da yake so ya zama ɗan iska ya lalace, ba uba da yake sha'awa ya ga ɗansa wallahi tallahi ya lalace. A makarantun gwamnati ko gwamnati tana biyan ku, tana baku alawa, tana baku madara, tana baku har da kwai, har kuna sha kuna zubarwa. Dukkan ku sanatocin nan ba ɗan iskan da ya ce da kuɗin ubansa ya yi karatu. Da kuɗin al'umma kuka yi karatu, aka raya ku, kuka zauna da 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan talakawa, kuka yi karatu tare. Ai in kun zama da tarihin ku kuna bayyanawa. To yanzu ba ko ɗan kwamishina a jiha za ka gan shi a makarantar public? Ita ma kwamishinar education na jihar Bauchi babu ɗanta. Kai wanda ya santa ma sosai ba ta bari ya je public ba, sai 'ya'yanmu. To ya kake so mu yi? Baka ba shi qualitative education ba, ba shi da lafiya. Rabi da rabi na rayuwarsa yunwa ta masa yawa.
Mai yiwa Ubangiji sama yana daga masa kafa ya ci mushe, mushen ma ko na kare ne, mushen ma ko na jaki ne, Allah sa dai halicce shi yana daga masa kafa ya ci. Ballantana ka cewa ya dan ya samu kayan wani ya ba zai ɗauka ba, yana da hankali ne. Amma dai yan zanga-zanga ku daina taɓa kayan ordinary mutane. In za ku yi, ku je asusun gwamnati, duk rumbun abinci haƙƙi ne na shugaba ma ya buɗe rumbun nan ya raba abinci. Ƙa'ida ne shugaba idan musulmin arziki ne. Duk rumbun abinci bai kamata akwai ɗaya kulle a Najeriya ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan musulmin arziki ne, ba rumbun da ya kamata a bashi yanzu yana rufe. Kamata ya a buɗe a ba da abinci, a nemo kuɗin mai a sayo abinci, a dinga yarwa akan hanya da lungu da jeji da anguwa da masallatai da churches, ko ina gwamnati a ci a zubar da abinci. Saboda haƙƙin Allah zai tambaye ku yunwan da ake ji. Asibitocinmu da mutum yake mutuwa akan ya rasa magani, Allah zai tambaye ku. Baka ga Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya zo gaban sa yana cikin tashin hankali da yunwa, Annabi yake ta jin tashin hankali. Duk sai yanda ya aika wajen matarsa, je aje wajen wani akwai dan abu, aje gurin wanci akwai dan abu, aje aka zaga duk matan manzon Allah saboda wani yana jin yunwa, babu abin da za a ci a gidan manzon Allah, ballantana manzon Allah ya bashi. Dan gatan Allah kenan. Amma kai ka zo matarka tana da allowance, dokinka yana da allowance, karanka yana da allowance, gidanka ma wani ma ya ɗauki gidansa ma ya ba wa gwamnati haya. Wani ne zalunci ne wannan? Ka ce matasa ba za su gyara, kai ka so su yi, kai ya kai malam, kada su yi zanga-zanga, su yi me? Su mutu a ɗaki. Idan zanga-zanga haramun ne, zalunci ba. Saboda haka muna faɗa iya kadar namu ne, iya kadar namu. Wallahi da muna da dama, ko da kuskure ka ɗauke ni ka kai ni wajen Osinbajo, ai Tinubu, ka gani ni yanzu ai ba abin da ban cancanta da shi ba. A shekarun da Annabi ya ce zan yi, na fi rabi wallahi. Kai na ci ma, na fi ma har da kwata ma na cinye, bayan rabin ma. Dama shekara 60 ne au 70, haka Annabi ya ce. Shi ma a matsayinsa na ɗan gatan Allah shekara 63 yayi. Amma ana zaluntar mutane, ta ya kake sa yi? Yau education duk namu, ƴaƴanmu a aji ɗaya za ka samu yara 200, 200 a aji ɗaya. Amma sai a zo ana ma ƙarya, mun taimaki education, yanzu education ya farfado a gidan uwarwa. Wa ya farfado da shi? Saboda babu ƴaƴanka a ciki. Shi yasa constitution ɗin Najeriya kamata ya soja ta karɓa ta yi bikin ƙona ɗan iska. Bai dace da al'ummar Najeriya ba. Zaluncin da ke cikinsa da mulkin da aka yi na wawaye, dokokin dama na damage ne. Mu idan za ku mana demokuraɗiyya, ku gwada Allah, ku ɗauko mana a ce a gwada implementing ɗin dokan Allah na 4 years. Mun bar muku duk sauran shekaru. Idan aka yi dokan Allah na shekara 4, ba shegin da zai sake sha'awar demokuraɗiyya. Wallahi ku yi implementing ɗin, da arne da musulmi da dabba da kirista da ahlul kitabi da wanda bai da addini, sai ya zauna cikin albarka. Na rantse muku da Allah, ku yi haƙuri a implementing, a gwada shari'ar Allah. Allah bai yarda da zalunci ba. Wannan salary da ake ba mu sanatoci da ministoci da gwamnoni, sai an gyara shi, saboda abin da suke yi zalunci ne. Salarin kansa, yadda ɗan gwamna zai tafi makaranta a kai shi a mota, to haka ya kamata ɗan wanda yake mulkanta shi ma a ce ga motar kai shi makaranta. Amma haka muke? Ko kai da kake malamin firamare ko sakandare, idan kana dan samun dan kuɗi, idan ka zai firamare da kake tsakaninka da Allah, kai da master ma sai ka samu ba dan sa inda yake, saboda ya san damage ne, ya san gurin akwai matsala. To zalunci ba abin da ba zai haifar ba. In kana zaluntar mutane wannan tukunna, wallahi ba buri muke ba. Amma in dai wannan barna da aka ɗora a ƙasar nan, babu wanda zai zauna lafiya. Kar ka ɗauka sai ko mutanen gwamnati, ɗan ordinary ba wanda zai zauna lafiya. Shi yasa kake ga mutane sun tunzura, malamai ba su tsira ba tabbas. Bala'i haka yake dama. Ai Allah ma idan ya zo gyara ya gaya mana, yayin da matarsa zama ya ce anuhliku wa fina salihun, za a hallaka mu ya Rasulullah, a cikin mu akwai nagari? Annabi ya ce mata na'am, idza kasura al-kabus, idan tsiya da barna ta yawa za a iya hallaka ku. Saboda haka Najeriya ƙasar mu ce, sanatoci da kuna zaluntar mu, kuma wallahi ta Malam Aminu Daurawa da iya abin da zai yi, ya ce kuma Allah ya isa, to mu ma muna muku Allah ya isa. Ko ku kun yafe? Ba sanata ko da inda zan yafe masa, sai mun je gaban Allah.
Tinubu ya zalunce mu, kun yadda da abin da ya yi zalunci. Saboda haka ku ne ya kamata ku ce, "Mr. President, please and please, subsidy must come back." Ba wani magana wani waye waye, babu komai, a bar maganarsa, a dawo da tallafi. Kasashen duniya da suka ci gaba suna biyan tallafi, hatta a tuwo, hatta abincinsu suna sa tallafi don al'umma su ta samu sauki. Saudiya har yau da kake ji an yi dala ta tsada ta menene, har yau da ₦10 in ka je Saudiya za ka ci shinkafa, za ka ci na rabin kaza, rubu'in kaza za ka ci har yau a Saudiya. Amma ba ₦10 ka na Najeriya ba, ₦10 Saudiya. Shi ne gaskiyan zance, riyal 10 ne har yanzu. In ka je za a baka shinkafa da rabi kaza, za ka sa ta kasa hudu, ba irin wannan kaza ta karamammiya ba wanda su Tinubu suka baka kiwonta. Irin kaza na Saudiya, rabi za a sa maka da kaza a ₦10 su. Don Allah, yanzu mutum zai kukan abinci? Yanzu a ce zan je in ci kaza kai da na ₦200 ma, mata na ma zan ce su daina kirki. Tsakanin ka da Allah ba haka bane? To shi yasa kake ganin Laraba, Balarabe sai ya zo da ƴaƴansa da mata sai abinci a tafi gida da shi, saboda ba shi da matsalan abinci. Amma mu ba mun ce ku saya mana mota ko bus na zuwa university bala. Abinci, abinci ya Mr. President, food, food, abinci. Allah bai yarda ya zaba da food ba. Allah bai yarda ya zaba da abinci ba. Allah bai yarda ba. Dabba aka kashe, aka wulakanta ta, aka daure ta, aka hana ta shiga ta nemi abinci, Allah ya sanya wanda ya daure ta shiga wuta. Dabba ya baka sake ta je ta nema a kayan Allah ba, ka daure ta baki kin daure ta baki sake ta ba. Kare aka shayar dan tausayi, Allah ya sa wanda ta yi wannan abun tana bagiya, Allah ya ce ki tafi aljanna saboda tausayi da rahama da kika yi. Saboda haka ya kai dan sanda, ya kai soja musulmi, ka mai da hankalinka, kai ma kana cikin bala'i. Shi yasa na rubuta a rubuce, na tura wa duniya. Yau na ce kai da kake kokari, kai ma kana cikin zalunci. Ka je ka ga yadda yan sanda suke a barikin su, ka je ka ga yadda sojoji suke a barikin su, ka je ka ga wulakancin da ake musu wajen allowance nasu da sauransu. Manyan janarololi da waye, matsiyata, maciya haramun, azzalumai, duk cutansu suke yi wallahi. To wannan ne zaka zo ka ce wai shi zalin kasa ba za a gyara ba? Ya kake so a yi? Allah, duk wanda ke jin karfin daɗin zaluntar mu, ya Allah, tun daga kan shugaban kasa, Ubangiji muna roƙonka, har kan kansila wa'inda za a yi, ya Allah kar ka ƙara ba su dama a kanmu. Ubangiji ka dankwafe su, Allah ka musu kamun kaskanci da wulakanci tun suna raye. Wannan addu'ar da ake kuna tamanin tana bari ne? La tazlimanna ila iza ma kunta muqtadira, tanamu aynayka wal mazlumu muntabihu, yad'u alayka wa aynu llahi lam tanan. Kana bacci, wanda aka zalunta yana addu'a, ya tashi da dare, ko yana bakin gona, ko ya sha wahala, ya je ya sayi masara ₦1000, ya ce ya Allah, wanda ya kai mu wannan kaskancin, Allah ka kaskantar da shi. Wallahi tallahi Allah yana ji, lokaci yake baka uzuri ne. Saboda haka shugabanninmu da malamai, ku ji tsoron Allah. Ba maganan wanda yake kaskantar da ku, amma idan kuka ki Allah, ba ruwan Allah da ku. Nau'in mutane uku Allah zai fara sawa a wuta ranar tashin alkiyama. Daga cikinsu akwai malami wanda yake ya tafi gaban Allah ba da Allah ba. Ya yi aikin, ya karanta Alkur'ani, ya yi wa'azi, ya karantar, amma ba don Allah ba. Saboda haka don ka zo kana wa'azi ana kare kanmu, mu ba ba mu kuɗi ba, Allah ya sani ba makareci. An baka kuɗi, Allah ya sani. In ba baka ba, Allah ya sani. Na ruwanka da mutane su yarda da kai? In Allah kake, ci gaba kawai, dora akan abin da kake, zaka je gaban Allah. Allah ya shiryar da mu. Allah ka kama hannayen wayannan shugabanni, Ubangiji ka matse su, Allah ka hana su zaluntar mu. Ya Allah, haƙoƙin mu da ake hana su, Allah ka ɓata mana. Ubangiji ya Allah, muna tawassuli da sunayenka tsarkaka da siffofinka madaukaka. Ƙasar mu Najeriya, Allah ka mata mafita. Ya Allah, ka mana mafita a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ya Allah, ka ganar da mu abin da zai mana amfani. Allah ka shiryar da mu da shugabannin namu da malaman mu. Allah ka kama hannamu ka ɗora mu akan gaskiya. Allah ka raba mu da goyon bayan ƙarya. Allah ka shiryar da mu. Jihar mu ta Bauchi, Allah ka zaunar da ita lafiya. Gwamnan mu, Allah ka dawo da shi kan hanya, shi ma akan abin da yake yi. Ubangiji ka nuna masa hanya, ka bashi ikon binta. Zaluntar mutane da danne su akan abin da yake na haƙoƙinsu mummuna ne. Daga cikin abin da muke jin hankali ga makusanta gwamna, tada mutanen nan da ake ba shine matsala ba. Idan za a tada mutum a biya shi haƙƙin da ya cancanta, dama dukiyar gwamnati na al'umma ne. Amma ka tada mutum ka kaskanta haƙƙinsa, sai an warware a gaban Allah ran tashin alkiyama. Saboda kan gwamna ya sani ya sani, in bai sani ba ya sani.
Biyan da ake wa al'umma bai cancanta ga irin haƙoƙinsu ba. Babu laifi ko masallacin nan ne aka zo aka gani in ba a taba shi ba al'umma za ta cutu akan wani abin da za a yi na al'umma, daidai ne a tada shi, ba gidanka ba na gado. Wannan jahilci ne, gidanmu na gado, wannan jahilci ne. Amma a biya mutane abin da ya cancanta don kasu kaskanta, kasu tozarta, shi ne abin da ya kamata a yi.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.